Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mijinta Ce, kashi na huɗu. Sautarin yawa saurayinta Salis yana ba ta shawarin bijirewa umarnin Daddy, amma ba ta da wannan ƙwarin gwiwar, don kuwa duk wani rashin jinta in na Daddy ya motso, to fa nata komawa suke su kwanta. Babu maganar kirki da ke shiga tsakaninta da mamanta, don a cewarta duk laifinta ne, gashi ta janyo mata wani babban iftila'i. Anti Aisha sosai ciwon kwankwason ta ya sa ta a gaba. Hakan ya sa ba su koma wurin boka gangaren ba domin amsar maganin da ya ce zai haɗa musu. Har sai da ta tafi asibiti, aka mata gwaje-gwaje, aka gano ƙashin ƙugunta ne ya ɗan goce daga mazauninsa. Sai da aka gyara mata sannan ta dawo gida ta fara jinya. Ko kaɗan cikin jinyar da Anti Aisha ke yi, ko cikanki bai taɓa haɗa ta da Lubna ba. Kusan kullum ma bata gida, tana hanyar zuwa hotel. In har cikin garin Abuja ne, to babu hotel ɗin da Lubna bata taɓa zuwa ba. Abin nata ƙaruwa yake yi kullum. Har runs ta fara yi, amma bata karɓan ko sisi. In fact ma ita ce take haɗa appointment ɗinta, har tana da manaja wata Kirista mai suna Kristi. Duk wannan wainar da ake toyawa babu wanda abbanta ya sani a ciki, don yana Port Harcourt da amaryarsa Hafsat da yaransa biyu maza. A can yake aiki a boda. Ƙarfe 2 daidai bayan an dawo sallan zuhur da lunch. Zaune yake akan kujerarsa ta alfarma yana aiki akan laptop ɗinsa. Bai ma san lokacin da Sharif ya shigo har ya zauna ba, har kusan mintuna 10 kafin ya kammala abin da yake yi. Ɗagowa ya yi da kansa, idonsa ya faɗa cikin na Sharif. Murmushi Sharif ya ce, "Dama zan fita ne, akwai inda zani, ko za ka raka ni?" Ya tambaye shi yana tsare shi da idanunsa, yana jiran mai zai ce. Wani irin kallo ya watsa wa Sharif. Da sauri Sharif ya ce, "A'a malam mai ɗaukan, ya haka? Ai ba tilasta ma na yi ba, kawai tambaya ce." Ya ƙarasa yana dariya mai sauti. Ɗan gajeren tsaki ya yi, ya ɗau wayarsa ya ci gaba da latsawa. Ganin babu abin da zai ce, ya sa Sharif miƙewa ya fice abunsa. Kamar an tsikare shi, ya ajiye wayar da sauri ya miƙe ya gyara kwalar rigarsa na ciki, sannan ya ɗau wayar nasa. Bai sa suit ɗinsa ba, ya fito ya nufi car park ɗin kamfanin, wadda yake on the ground main building kuma na ƙasa. Sharif na reverse, kawai ya hango sa yana zuwa wurin motar, yana wani yamutsa kyakkyawar fuskarsa. Dariya Sharif ya yi a hankali, ya ce, "Aryan sai a hankali." Yana ƙarasowa ya buɗe side ɗin mai zaman banza ya shiga, sannan Sharif ya wa motar wuta suka bar wurin. Zaune take akan gadonta da yake babu kowa a gidan, sai ita da mai aiki, wacce ke can part ɗinsu bayan ta gama kammala aikinta na cikin gidan. Zaune take takura wa TV da ke makale a bangon ɗakin ido, kamar tana kallo, amma a zahiri idonta ne kawai akan TV, amma hankalinta sam ba a kansa yake ba. Tunani take yi, har wasu tsiraren hawaye suka fara silalowa daga idanunta. Tunanin amminta take yi da ƙaninta Suhail, da irin mutuwar wahalar da suka yi, da irin yadda mama ke barazanar kashe mata uba. Take ta fashe da wani irin marayan kuka, sosai take kukan tsakaninta da Allah. Wayar ta ce ta fara ƙara alaman kira. Dubawa ta yi ta ga Daddy ne ke kiranta. Ɗagawa ta yi ta kara a kunnenta, tana sauke ajiyar zuciya akai-akai. Sallama Daddy ya mata, amma bata amsa ba. Sai ma wani sabuwar kukan da ya fara fin ƙarfinta. Sosai take rerawa, shi kuma Daddy ƙala bai ce mata ba, har sai da ta yi mai isarta sannan ta yi shiru. Sai yanzu Daddy ya fara magana cikin sanyin jiki, ya san ko tambayar ta yi ba lallai ta faɗa masa ba, dan so da yawa yana kama ta tana kuka a gida, amma juyin duniya ba za ta taɓa faɗa masa abin da ke damunta ba. "Mamana, ki haƙuri don girman Allah, ko ma menene yake damunki ki haƙuri. Na sani na kasance uba mai tarin laifi a wurinki, amma hakan ba zai sa na taɓa daina neman yafiyarki ba a ko da yaushe." Da sauri ta fara girgiza kanta, sai ka ce yana kallonta. Ta ce, "A'a Daddy na, ka daina faɗin haka. Wallahi kowace ‘ya a duniya za ta yi alfahari da samun mahaifi irinka. Kai ɗin ka zama jigon rayuwata, mai sharin hawaye a duk lokacin da na buƙaci hakan, muddin kana tare da ni. To me zai sa ka rinƙa zargin kanka? Ni dai ban aminta da wannan ba." Ta ƙarasa maganar tana turo ɗan ƙaramin pink lips ɗinta gaba, kamar wata auta. Suna cikin magana wayan Sharif ya shigo, amma bata ɗauka ba, sai da suka ƙarashe magana da Daddy. Kiransa ne ya ƙara shigowa a karo na biyu, ta ɗauka tare da yin sallama. "Nur, ki shirya, gani nan tahowa in the next 10 minutes, insha Allah." Da to kawai ta amsa masa, sannan ta katse wayar. Bayi ta shiga ta ɗan wanke fuskarta. Wata doguwar riga abaya maroon colour ta sanya a jikinta. Ta ɗauko flat shoe milk colour ta sa. Murje jikinta ta yi da humra kaɗan.
Sannan ta yi rolling da ɗan kwalin abayan. Wani irin siritaccen kyau ta yi, da duk wanda ya ganta sai ya ƙara kallonta. Wet lips ta sanya, ta ɗan gyara girarta, sannan ta ɗau ƙaramin side bag, wanda waya ɗaya kawai zai iya ɗauka da ɗan canjin cash. Fitowar ta falo ya yi daidai da ringing ɗin wayarta. Tana amsawa ya ce mata ta fito, yana waje. Tunda ta fito ya Sharif ke kallonta. Lallai ya san su ma yaran mominsa suna da kyau, amma tabbas kyawun Nur mai wuyan fassarawa ne. Oga Aryan kuwa hankalinsa na kan wayarsa tunda ta fito, bai ma ganta ba, har ta shige bayan motar yadda Sharif ya umarce ta. Ƙerarsa kawai take iya hangowa, gashi ko ina na motar ya cika da ƙamshin turarensa mai sanyi da sanya kasala. Har wani irin bacci-bacci ke fusgarta saboda ƙamshin turarensa. Ta so ta ga fuskarsa, amma hakan bai faru ba. Haka ta haƙura har suka iso gaban wani babban shagon wayoyi da wasu accessories na kamfanin Apple. Parking Sharif ya yi, sannan ya ce wa Aryan, "Are you coming with us?" Bai ma san inda suka zo ba, sai yanzu da ya ɗago fuskarsa ya karanta abin da ke rubuce a signboard ɗin. Girgiza kai kawai ya yi alaman a'a. Taɓe baki Sharif ya yi, sannan ya ce, "Nur, sauko mu tafi." Sai yanzu ya ji sunan a zuciyarsa, ya ce, "Nice name." Bayan ta kawai ya gani, har suka shiga cikin shagon, don haka bai ga fuskarta ba. A ciki kuwa iPhone 13 Pro Max ya Sharif ya siya wa Nur, dama irin wayar su Hanifa kenan, amma nata kalan fari ne. Sai da ya siya mata wani SIM, ya ce ta haɗa da wanda ke wurinta na ƙaramin wayarta. Wani cute phone case mai kyau ta gani, pink color na mata mai shine shine. Ta ce wa ya Sharif tana so. Aiko a nan ya siya mata, sannan suka fito daga wurin. Tunda suka fito Aryan ya kafe ta da sexy eyes ɗinsa. Sosai yake kallonta kamar ya ga wata hurul ain. Ba zai taɓa mancewa da wannan fuskar ba. Kenan ita ɗin budurwar Sharif ce? Amma kuwa in haka ne, ba ƙaramin shirme ya yi ba. Wani irin haushin kansa ne ya kama shi. Dama saboda ya daɗe bai fita shan iska ba ne, ya sa ya fito ya bi bayan Sharif ɗin. Ashe abin da zai tarar kenan? Sosai yake ƙarewa fuskar ta kallo, kamar ya tuno wani abu sai ya yi saurin janye idonsa, sakamakon ƙirjinsa da ya je yana ɗip, ɗip, ɗip. Ita ce mace ta farko a faɗin duniyar nan da ya taɓa ɗaga hannu a kanta. Ko na iyakar shi tsawa, amma bai taɓa kai hannunsa jikinta ba. Ƙaramin bakinta ya ƙara ɗago kansa ya kalla, a zuciyarsa ya ce, "Sai shegen tsiwa, amma sai tsoro," ya faɗa yana murmushi. Sai da suka ƙaraso motar sannan ya daina kallon su, ya mai da hankalinsa kan wayarsa, ya ci gaba da latsawa. Ko da suka shigo, Nur ta yi ƙoƙari wurin ganin ta ga fuskarsa, amma still ba ta yi nasara ba, don ya juya fuskarsa yanzu yana fuskantar waje. Suna isowa gaban gate ɗin gidan, ya Sharif ya dropping ɗinta, sannan suka juyo suka dawo ofis. Suna fitowa lokacin ana kiran sallar la'asar, hakan ya sa duka suka nufi masallacin da ke kamfani ɗin. Bayan sallar la'asar, Ummi ne da Nana suna hira a falo kaɗan-kaɗan, sai da ta shigo. Don neman tsokana ta zauna a gefen Nana a cushion mai wurin zaman mutum ɗaya. Ta san sarai cushion ɗin ba zai ɗauke su ba, amma don tsabar neman magana irin ta tsohuwar, haka ta ƙi ta zauna a wurin. Ummi kam tana ta ƙunshe dariyarta, don ta san yanzu za a fara wani sabon diramar. Ai kuwa bata gama tunani ba ta ji Nana tim a ƙasa ta zauna da duwawunta ta saki wata ƙara. Dada kuma na dariyar mugunta. Ta ce, "Kin gani, sai an ce ku ci tuwon dawa da masara, ku ce ku ko sunayensu ba ku sani ba, sai wannan tsutsar. Gashi tuwo ya kada Indomie." Ta faɗa tana ƙara fashewa da dariya har da kama cikinta. Nana kamar ta yi kuka, ta ce, "Wai ke me yasa kike son shiga harkata ne iye? Wallahi sai na faɗa wa tsohonki." Murguɗa baki da ta yi, sannan ta ce, "A hab, na bar miki shi in dai wannan ne. Me zan yi da tsohon jini bayan ga wannan ɗan albarkan kyakkyawan saurayin nawa?" Darawa sosai Ummi ta yi har da Nana, don yadda Dada ta yi maganar abun dariya ne sosai. Suna cikin hira Abba ya shigo ɗauke da suitcase ɗinsa. Da sauri Ummi ta nufe shi ta rungume shi tare da karɓan suitcase ɗin a hannunsa. Ko kunyar su Dada bata ji ba. Dada dai inda sabo ta riga da ta saba, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya sa bata son zuwa gidan. Abba ƙarasowa ya yi hannunsa riƙe da na Ummi, ya iso falon tare da gaida mahaifiyarsa. Amsa masa ta yi cikin sakin fuska. Nana ma ta gaida shi, sannan ya haura sama, Ummi na biye da shi. Nana da Dada kaɗai aka bari a falon, sai faman hantar da junansu suke kamar yadda suka saba. Suna cikin haka suka ji hon ɗin mota, alamar Aryan ne ya dawo. Nana ta dubi suturar da ke jikinta, ta tuna abin da ya faru tsakanin shi da ita. Ai kuwa a 70 ta miƙe ta yi hanyar ɗakinta. Sosai Dada ta yi dariya, ta ce, "Shegiyar yarinya, kin ce ba kya ji." Tun da su Hanan suka dawo daga evening lecture suke ta santin wayar Nur, duk da kuwa iri ɗaya ne da nasu, amma kun san sabon abu da ɗaukar ido. Haka suka yi ta surutu har aka kira sallar magariba, sannan kowa ya tashi don gabatarwa. Yau Monday, kuma yau Nur za ta fara zuwa school. Sosai take Allah Allah asuba ta yi, ita ma ta shirya kamar kowa. Tun ƙarfe 4:30 ta farka, Ta yi sallolinta kamar yadda ta saba a kowane rana, sannan ta yi karatun Alkur'ani har sai da aka kira sallar asuba. Bayan ta idar ta shiga bayi ta yi wanka ta yi brush, tana fitowa ta tadda su Hanan wanda ke ta bacci kamar gawa. Gaban dressing mirror ta nufa, ta zauna ta fara shafa body lotions masu sanyin kamshi. Bayan ta gama ta wuce wurin wardrobe wanda aka raba musu su uku, kasancewar wardrobe ɗin mai mabuɗi tara ne, kowa da uku uku. Side ɗin da kayanta ke ciki ta buɗe, komai tsaf-tsaf, sai tashin kamshi yake irin na turaren kayan nan. Nur akwai son kamshi, ga tsafta malam. Gaskiya wadda ya same ta a matsayin mata ya taki sa'a babba. Hannu ta sa ta zaro undies ɗinta da corporate wear ɗin da za ta sanya. Kasancewar a kowane makaranta dress code ɗin law student kenan, white and black ko dark blue. Bayan ta gama shiryawa cikin baƙin skirt ɗinta high waist da rigar safari mai long sleeve har waist ɗinta. Rigar irin mai button daga sama har ƙasar nan ne. Sosai kayan ya amshi jikinta, ya yi ɗas-ɗas, ba wani matse ta ya fidda surarta ba. Dogon gashinta wanda yake baƙi siɗik gashi silk ta taje, sannan ta shafa man kai mai ƙamshi, ta tufke shi da ribbon ɗinta, ta kitsa jelar wadda yake rito a gadon bayanta, ta yi donut da shi. Wani farin hula mai kyau plain babu ado a jikinsa ta sanya, akan ya rufe gaba ɗaya gashinta. Su Hanan sai "Wow, wow, wow" suke kamar motan polisawa, suna yaba kyawun da Nur ta yi. Ita ko a jikinta don ta saba da wannan shirmen nasu. Wani baƙin gyale pashmina ta ɗauko, sannan ta yi rolling ɗin shi. Ta ɗan gyara girarta, ta sanya wet lips, ta feshe dukkan jikinta da turare masu ƙamshi da tsada. Sabuwar jakar makarantar da suka siyo ne ta ɗauko, ta zuba sabbin takardunta a ciki. Sannan ta ɗauko abubuwan da ba za a rasa a jakan 'yan makaranta ba. Sannan ta ɗauko sabuwar wayar ta shi ma ta saka a ciki. Su Hanan su ma lokacin har sun kammala shirinsu, kasancewar suna da class ɗin safe. Fitowa suka yi dukkansu uku daga ɗakin suka nufi dining area. A can suka tarar kowa ya haɗu a wurin, su kaɗai ake jira. Anti Jamila wani irin daɗi ta ji da ta ga Nur a wannan shigar, ta yi bala'in kyau. Zama kowannensu ta yi, suka serving kansu suka fara cin abinci. Uncle Sef ne da Anti Jamila suka fara gamawa, sai ya Sharif. Shi ma ya miƙe ya bar su su uku a wurin suna kan cin abincinsu. Su ma suna idarwa suka miƙe, sannan suka sallami iyayensu. Anti Jamila ta bawa kowannensu 3K pocket money banda wadda ake tura musu a account. Suna fita suka nufi wurin motarsu ƙirar Range Rover na manyan yaran Abuja. Hanifa ce ta tuƙa su yau, inda Nur ke zaune a baya. Hanan kuma na zaune a gefen mai zaman banza. Suka nufi makarantarsu, wato Nile University Abuja. Yau bai tafi aiki da wuri ba, kasancewar yau za a fara ginin sabon gidansa wadda ke a Sokoro. Babban fili ne wanda akalla zai kai acre 1 da 'yan kai. Masu aikin ginin sun kai 30, kowa da abin da yake yi, ana ta faman aiki. Sanye yake cikin wani dark blue jeans da farin riga. A gabansa an yi rubutu da blue ink, an rubuta "The Boss". Face cap blue ne ya sanya a kansa, wadda ya rufe kusan rabin fuskarsa. Wasu fararen sneakers na kamfanin Nike ne a kafansa, ya yi kyau sosai. Black shades ɗin da ke idonsa ya ƙara bayyana irin kyawun da ya yi, sai tashin ƙamshi yake, masha Allah. Magana contractor ɗin ke masa, yayin da yake riƙe da design ɗin katafaren gidan da za a gina yana masa bayani. Shi ko oga babu abun da yake cewa sai gyaɗa kai yake yi. Sai kusan 11 da wani abu ya bar site ɗin ya tafi ofis ɗinsa. Yau Anti Aisha ta ji daɗin jikinta, don haka ta kira ƙawarta Hajiya Shamsi akan su tafi wurin boka Gangaren, su amshi maganin da ya haɗa musu. Ita ko Lubna duk abin da mamanta ke yi, dariya ma yake bata, don kuwa in Aryan ne, gani take kamar ta riga da ta gama samunsa, don ta hanyar Dada za ta bi tunda yana jin maganarta, kuma suna mutunci da Dada, don ita Dadan bata san halin Lubna ba. Da yake Anti Aisha ta san halin mahaifiyarta, yasa ta gargaɗi Lubna sosai akan abin da take shirin yi. "Kar fa ki mance mahaifiyata ce, kuma tana saurin kama mutum in bai da gaskiya. Wallahi kul ɗinki ta." Ita ko babu abin da ya dame ta, don ta san shirin da ta haɗa wa Aryan. Tunda su Nur suka iso harabar makarantar, ɗalibai maza da mata sai kallonta suke, kowa na yaba irin kyawun da sabuwar ɗaliban ta yi. Ita ko jikinta har wani irin rawa yake yi, don irin kunyar da take ji, saboda bata saba ba. Haka kawai ta tsinci kanta da bin su Hanan department ɗinsu. Sai da suka raka ta department ɗinta ta yi clearance, sannan suka baro ta bayan sun haɗa ta da wata yarinya mai suna Yasmin, ita ma tana law ɗin ne. Suna zaune a lecture hall ita da Yasmin, suna ɗan taɓa hira kaɗan-kaɗan, Nana ta shigo. Yasmin na ganin ta ta miƙe ta rungume ta. Ta ce, "Bestie, ai na ɗauka yau ba za ki zo ba ne." Murmushi Nana ta yi, tana kallon Nur wacce ita ma murmushin take wa Nana. Hannu ta bata suka yi musabaha. Sannan Yasmin ta ce, "Nana, this is Nur. Nur, this is Nana, my one and only best friend." Murmushi suka wa juna. Haka kawai Nana ta ji Nur ta kwanta mata a rai. Ga ta da kyau kamar wata Balarabiya.
Zama suka yi a lokacin da lecturer ya shigo ya fara gabatar da lectures ɗinsa. Nur ta gane abubuwa sosai. Bayan wannan lecturer ɗin ya fita, babu ɓata lokaci wani ma ya ƙara shigowa. Sai da suka yi lectures uku a jere, sannan suka fito sallar azahar. Hanan ne ta kira Nur a waya ta tambaye ta a ina take, ta faɗa mata. Bayan mintuna kaɗan su Hanan suka ƙaraso wurin ita da Hanifa. Tare suka yi sallah dukkansu biyar ɗin, sannan suka wuce kantin don nema wa cikinsu haƙoƙinsu. Sai bayan sallar la'asar suka taso daga school. A ranar aka ƙulla ƙawance tsakanin Nur da Yasmin da Nana, don dukkansu ɗaya ne. Wannan karon a hanyar dawowarsu, Hanan ce ta yi tuƙi suna ta wa Nur tsiya, akan sun zama direbobinta. A gaban Domino's Plaza suka faka mota, sannan suka fito dukkansu uku suka shige ciki. A gaban Cold Stone ya faka motarsa, don yau haka kawai kwaɗayin ice cream ya taso mai. Yana fitowa ya shiga, ya yi odan ice cream flavors guda uku. Su Hanan suna fitowa hannun kowaccen su riƙe yake da laidan kayan ƙwalama a ciki. Suka shige Cold Stone wanda ke manne da Domino's Plaza. Daidai shi kuma zai fito suka ci karo da Nur, laidan hannunsa ya watse a ƙasa, ita ma laidan hannunta suka zube a ƙasa. Pizzan da ke kwali ya buɗe tarwas sai gashi a ƙasa, kuma wurin akwai ɗan ƙasa na takalman mutane. Iranta ya yi dubuto ya ɓaci, hakan shi ma. Wai wannan wani irin? Shiru ta yi sakamakon ganin mutumin da ba za ta taɓa mancewa da fuskarsa ba. Yana tsaye yana kallonta cike da takaici da haushi. Bakinta ta tsuke ta yi shiru, ta kalli tafin hannunsa da ya wanke mata mari da shi. Take wani irin tsoron sa ya shige ta, don ba za ta taɓa mancewa da irin zafin hannun nasa ba. Kut ta haɗiye wani irin yawu, tana tunanin kalaman da ta furta ɗazu, tana ƙoƙarin tunawa ko ta ƙara furta wani kalmar zagi, kar irin na nan ta ƙara karɓan one blow sabon die. Shi ko tsabar haushi ma, bai san me zai ce da ita ba. Sai kallonta yake yi yana tunanin wannan wani irin ƙaddara ce take haɗa su a karo na uku. Su Hanan kam sai kunshe dariyarsu suke yi, don ganin yadda Nur ta tsuke bakinta ta yi shiru, alaman ta tuna marin da ta sha kwanakin baya. Wani dogon tsaki ya ja ya tafi abunsa, bai bi ta kan ice cream ɗinsa ba, don sai ya ji duk ya fita masa a rai. Hannunta Hanan ta ja suka tafi cikin Cold Stone ɗin. Sai a yanzu bakinta ya buɗe, tana surutun da babu amfani, don wanda ya kamata ya ji ya riga ya tafi. Bayan sun siya abin da za su siya, suka wuce gida. Yau Ummi da Dada sun sha hira sosai a wurin Nana akan Nur, duk da Ummi bata ganta ba, kawai sai ta ji ta kwanta mata a rai ita ma. Yana faka motarsa ya wuce ɗakinsa, don lokacin da ya shigo babu kowa a falon. Wanka ya shiga tare da yin alwala, don magariba ta kusa. Yana fitowa ya sanya wani white jeans da singlet, sannan ya feshe jikinsa da sassanyen turarensa. Ya zauna a bakin gadonsa yana sipping ɗin malt ɗin da ya fitar daga ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakinsa. Har aka kira sallah sannan ya sanya farin jallabiya mai ɗan transparent, har ana ganin singlet da wandon da ya sa. Ya ƙara feshe jikinsa da turarensa masu ƙamshi. Ya sanya hularsa ta ɓanika ji hadisi ya fice daga ɗakin. A falo ya samu Ummi ta fito daga kicin. Gaida ita yayi sannan ya wuce masallaci. Ita ma ta wuce sama domin gabatar da sallah. Yau sati 2 kenan da Nur ta fara zuwa school, kuma sosai lectures ya yi serious, don tun kafin a bata admission an fara karatu. Bata da wani time sai in sallah za ta yi ko kuma in abinci za ta ci. Abun har mamaki yake bawa mutanen gidan. Ashe haka Nur take son karatu? Sun dawo gida around 5:15 p.m. Bathroom ta wuce ta yi wanka, ta fito sannan ta sanya ƙananan kaya marasa nauyi, kasancewar yau ana zafi. Wayarta ta ɗauka ta shiga WhatsApp, wadda ba kowane time take shiga ba, sai in tana free. Group chat suka buɗe ita da su Yasmin da wasu 'yan department ɗinsu maza da mata. Bata cika magana a group ɗin ba sai in ya kama dole. Nana ce ta kira ta. "Hello there, kun koma gida lafiya?" Abinda Nana ta tambayi Nur kenan. Wannan murmushin nata mai tsananin ƙara mata kyau ta yi sannan ta ce, "Lafiya lau dear, ya su Ummi?" Nana ta amsa mata da lafiya lau. Duk abin da suke faɗi a waya a gaban Ummi, don suna zaune a falo ita da Nana. Haka kawai Ummi ta ji tana so ta ganta, don ba ƙaramin kwanta mata a rai ta yi ba, duk da bata taɓa ganinta ba. Suna gama wayan, Ummi ta ce, "Da alama ƙawance mai zurfi ya shiga tsakaninku ko Nana?" Murmushi Nana ta yi, ta ce, "Wallahi sosai Ummi. Nur is a kind person, tana da daɗin zama. San ba ruwanta wallahi, gashi tana da ilimi." Wani irin murmushi Ummi ta yi, wadda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Sallama ne suka jiyo ciki-ciki, cikin takunsa na isa da ɗaukar hankali, ya ƙaraso cikin falon. Zama ya yi kusa da Ummi ya sumbaci hannunta. Shafa kansa ta yi cike da kulawa. "Welcome, ya aiki?" Ummi ta tambaye shi. Kai kawai ya gyaɗa amma bai ce komai ba. Sanin halinsa ya sa Ummi ma ta fita harkansa, tana cewa Nana ta kawo masa ruwan sha. Miƙewa Nana ta yi ta wuce dining. Wani durowa na gilas ta buɗe ta ɗau glass cup, sannan ta tsiyaya masa ruwan sanyi daga dispenser ta kawo masa. Amsa yayi ya kurɓe duka, sannan ya miƙe ya wuce bedroom ɗinsa.
Dadi ne zaune akan sofa yana waya da ƙanwarsa Anti Umaima, inda suke magana akan kayan ɗakin Mun, tunda Dadi ya lura mama ko maganar ma ba ta yi. Fitowa ta yi ta zauna daidai ƙafarsa har ya gama wayar. Menene Mun? Ya tambaye ta cike da son ‘yarsa. Kuka ta fashe masa da shi. Ta ce, Dadi, don Allah ka min rai, wallahi ba na son shi, ba zan iya zama da shi ba. Ka dube ni da idon tausayi, ka yafe min abin da na maka. Wallahi ba zan ƙara ba, amma Dadi kar ka min auren dole. To masha Allah, al'ummar wannan channel na Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment, da liking, da subscribing, da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.